أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصل اللهم وسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ina mana barka da sake saduwa a wannan tasha mai albarka ta Al-Misbah TV, wato domin gabatar da shiri ƙarƙashin wato shirin nan namu mai taken Khairul Jalis, wanda wannan shine shiri na biyar in ban manta ba, insha Allah. Wato maudu'in da za mu tattauna yau a kai, insha Allah, shine wato maudu'i a magana akan al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, wanda wannan sanannen abu ne, shine wato yabo na daga cikin abubuwan yabo da Allah ko abubuwan da Allah ya yabi wannan al'umma da shi kuma ya fifita ta akan sauran al'ummomi da suka gabata, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi a cikin Alƙur'ani yake cewa: "Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Allah subhanahu wa ta'ala yake tabbatarwa da cewa ku al'ummar manzo sallallahu alaihi wasallam ku ne mafi alkhairin al'ummomi wanda suka gabata. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya ce menene title, menene dalilin da ya sa wannan al'umma ta yi fintinkau ga sauran al'ummomi da suka gabata? Allah ya ce ta'muruna bil ma'ruf, wato alama ko shaida ko lamba ta wannan al'umma shine suna umarni da kyakkyawan aiki, wa tanhauna 'anil munkar, kuma tana hani dangane da munanan ayyuka. Wanda wannan aiki ne gama garin aiki, ba wai ya keɓantu waɗansu mutane ba kaɗai. Duk in dai al'ummar manzo sallallahu alaihi wasallam ne kai, kana daga cikin al'umma, to wajibinka ne duk lokacin da ka ga wani abu wani yana yi wanda ya saɓa wa shari'ar musulunci, wanda Allah bai yarda da shi ba, ka yi ƙoƙarin hana shi. Lokacin da ka ga mutum ya bar wani abu wato na kirki, abin yi ne, aiki ne na ɗa'a, ana neman kusancin Allah da shi, to ka yi ƙoƙarin yin aikin wannan aiki. Don haka ne ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasa abin gida uku duba da matsayin mutane. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi." Duk wanda ya ga abin ƙi a cikinku, to ya yi ƙoƙarin canza wannan abu da hannunsa. Fa in lam yastati fa bi lisanihi. Duk in kuma mutum ba zai iya ba, ma'ana gyara wannan abin da hannunsa, to da ya yi ƙoƙarin gyarawa da harshensa. Manzo sallallahu alaihi wasallam a mataki na uku ya ce fa in lam yastati, ya ce fa bi qalbi.